Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel ta mai albarka ta Techie Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai yi magana ne akan wato yadda wato wani wato na san cewa a cikin ku ba kowa ne ya yarda da platform ba, ba kowa ne ya yarda ana sa kuɗi a platform sannan kuma ana samun kuɗi ba. Shi yasa na yi muku na zan yi wannan bidiyon, wato saboda ka san daman shi tsarin platform ba wai wani abu ne wanda zai zo ya zauna haka kawai ba. Dole wato za su zo ne su ɗan yi lokaci kaɗan, da an ɗan samu riba sai su tafi. Domin ba wai zai yiwu su zo su zauna su yi ta baka kuɗi kana samun riba da su ba. Sannan kuma platform daman kala kala ne. Dama akwai wato short time wato platform, da akwai kuma wato long time wato project da suke yi. Akwai platform ɗin da idan ya zo yana daɗewa, sannan kuma akwai platform ɗin da da ya zo yake suke tashi. Shi yasa na ga ya kamata in nuna muku wannan platform ɗin wanda daman a can baya mun yi bidiyo a kansa. Ba wani platform ba ne illa wato Fire VIP. Wannan platform ɗin na Fire VIP gaskiya platform ne mai kyau, domin a yanzu ma ya kai wata 2 muna amfani da shi. Domin a yanzu ma ina amfani da account guda biyu ne a wannan wato platform ɗin mai suna Fire VIP. Ana samun kuɗi da shi sosai da sosai, kuma ana cire kuɗi sosai a cikinsa, wanda kuma wato wannan wato platform ne mai kyau wanda aka yarda da shi, aka yarda da sahihancinsa, wanda idan ka duba Play Store na wayarka ma za ka je domin ka yi downloading na wato wannan platform ɗin nan wato na Fire VIP. Platform ne mai kyau sosai da sosai, shi yasa na ga ya kamata a nuna muku shi, domin ko da ace baka fara harkar platform ba kuma kana kamar ko misali kana so ka fara amma kana jin tsoro, to ina mai baka shawara za ka iya farawa da wannan platform ɗin mai suna Fire VIP, domin platform ne legit wanda gaskiya ba ma jin cewa wannan platform ɗin wai za su gudu, domin gaskiya sun kafu. Domin a halin yanzu ma wato platform ɗin, wato application ɗin a Play Store sama da mutum 100,000 sun sauke shi. Sannan kuma ba wai da kuɗin da muke sakawa suka dogara ba, suna wato suna amfani da wato advertising video da suke sakawa cikin platform ɗin. In ka duba platform ɗin za ka ga cewa akwai advertising video, sai ma ka kalli advertising video sannan za ka anshi daily income naka. To wannan advertising video ɗin shi kaɗai ya isa ya riƙe kamfanin Fire VIP, domin kada su ga ba sa samun riba domin su gudu. Saboda wannan connecting da suka yi da Facebook, sannan kuma suke idan ka duba za ka ga cewa Fire VIP sun yi connecting da kamfanin Facebook. To wannan dalilin ne ya sa wannan platform ɗin yake legit, sannan kuma ake samun kuɗi da sosai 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 a cikinsa. Da haka domin ganin yadda platform ɗin yake idan misali baka yi rijista da shi platform ɗin ba, sannan kuma da yanayin update update da suka yi a cikin wannan platform ɗin domin ci gaba da samun kuɗi a cikinsa, sai ka biyo ni tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, wanda ya manta bai danna alamar nan ta subscribe ba, ya daure ya danna alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, sannan sai ya zaɓi all. Hakan zai sa duk lokacin da aka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da shi. Sannan idan ka kalli bidiyon ka yi share zuwa ga Facebook, WhatsApp da sauran media domin su ‘yan uwa su ma su amfana da wannan bidiyon. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wato application ɗin Fire VIP. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin. To misali idan ka yi nan ƙasa, misali in ka nemo Google Play Store na wayarka, idan ka shiga cikin Google Play Store na wayarka, in ka danna alamar nema wato searching, misali ka zo ka rubuta haka misali Fire VIP. Idan ka rubuta kamar haka, to misali bara mu buɗe data ta. To misali idan na zo danna try yanzu, kamar yadda kuke gani, ga application ɗin Fire VIP gashi nan available yake a Play Store. To ta yadda za ka gane application mai kyau a Play Store, wato ta waje guda biyu ne. Za ka ga cewa wato gashi nan misali sun ce daga shekara 3 zuwa sama za su iya downloading application ɗin.
Sannan kuma idan ka duba nan, za ka ga cewa sama da mutum 100,000 ne suka sauke wannan application ɗin a cikin wayarsu kuma suke amfani da wannan application ɗin. Sannan kuma idan ka yo nan ƙasa, za ka ga cewa gashi nan suna bashi wato star star. Gashi nan application ɗin gabaki ɗaya wato five wannan 5.0 star suka bashi duka, kusan kowa duka ya bashi five five star ne, five five star. Idan ka duba nan ma za ka ga cewa gashi nan wannan yana cewa "The app is good and they are playing", gashi nan da sauransu. Sannan kuma ga wannan ya ba su four star. Za ka ga cewa wato suna samun comment masu kyau domin ana samun kuɗi sosai da sosai da wannan platform ɗin. Da haka domin kai ma misali idan baka ma gama gaskata shi ba, za ka iya zuwa domin ka duba shi. Amma wannan platform ɗin gaskiya legit ne. Yanzu misali idan ka shigo cikin wato platform ɗin, misali yauwa, ga application ɗin, idan ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa gashi nan account ɗina ina da 3,000, 3,000 da naira 9. To yanzu idan suka kai 4,000, kai tsaye zan yi withdrawing ɗin kuɗina. To misali wannan shine account ɗina na farko kenan. Domin ina amfani da account biyu ne da wannan wato platform ɗin. Wannan su ne wato AD video da nake gaya muku, wato advertising video. Wannan kamar yadda kuke gani su ne wanda suke running. To misali yanzu idan ka zo wajen nan wajen invite, akwai garaɓasa sosai ga wanda ya musu inviting a cikin wannan platform ɗin. Idan ka yi inviting ɗin mutum biyu suka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, wato Fire VIP, za su baka 1,600. Idan ka yi inviting ɗin mutum shida kuma wannan mutum shidan suka saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, kai tsaye za su baka ₦4,000, kuma za ka iya withdrawing ɗinta lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Idan ka yi inviting ɗin mutum 18 suka yi recharging a cikin wannan platform ɗin, za su baka wato duk kuɗi naira wato 16,000. Idan ka yi inviting ɗin mutum 54, za su baka 32,000. Idan ka yi inviting ɗin mutum 162, za su baka ₦96,000. Sannan kuma da yawan invite ɗin naka ga, sannan kuma za ka anshi wannan wato 8,000 ɗin ta nan gurin, zai baka dama domin ka yi complete wannan task ɗin da ake so ta hanyar yin inviting ɗin mutane domin su saka kuɗi a cikin wato shi wannan platform ɗin. Ta hanyar inviting za ka kuma anshi wannan 8,000 ɗin. To ko da ace baka saka kuɗi ba, za ka samu kuɗi idan kana da mutane ta hanyar yin inviting. Yanzu idan ka duba nan cewa na gashi nan na yi inviting ɗin wato friend guda huɗu. To amma wannan friend ɗin guda wanda na yi inviting guda huɗu ba su saka kuɗi ba. Shi yasa za ka ga wato accumulative incomes ɗina za ka ga cewa zero ne, ma'ana babu wanda ya saka kuɗi kenan. Sannan misali nan gurin za ka ga cewa ma ina da 154. Sannan idan zan mai da ita cikin normal account ɗina, misali ina danna haka, za ka ga cewa na mai da shi zuwa cikin normal account ɗina. Yanzu idan na zo misali wajen withdrawal record, da yake ban daɗe da fara wannan account ɗin ba, za ka ga cewa na cire 4,000 a cikin account ɗin. Yanzu bara in koma asalin nawa wanda na fara amfani da shi tun farkon fitowar wannan platform ɗin. Misali idan na zo na confirm, yanzu misali yanzu in yi login. To kamar yadda kuke gani, wannan shine main wato account ɗina wanda nake amfani da shi a wannan platform ɗin Fire VIP. To wannan shine ɗayan account ɗin nawa wanda nake amfani da shi. Za ka ga cewa gashi nan a iya yau abin da na samu, na samu 588 wanda suka shiga cikin nan, wanda ko da zarar sun kai 4,000, kai tsaye zan iya withdrawal lafiya lau. Sannan misali kamar yadda na gaya muku, to misali idan kana ga yanayin tsare-tsaren yadda ake saka kuɗi a cikin wannan platform ɗin, za ka ga cewa wato ga na farko nan wanda za ka saka 3,600. Da 4,000 ake sakawa, amma yanzu sun mai da shi 3,600, sun rage 400. Idan ka saka 3,600, za ka ga cewa da 4,000 ake sakawa. To kullum za ka dinga ansar 600, ɗari huɗu, za ka dinga ansar wato 200 daily, za su dinga baka ita zuwa main account ɗinka, wanda da zarar ka tara su sun kai 4,000, kai tsaye za ka cire. Idan misali kuma ka dawo, idan kuma misali nan ka dawo wajen super ADS machine nan gurin kenan, idan misali da kana nan sai ka dawo nan, misali idan ka saka 15,600, kullum za ka dinga ansar 1,056.
To misali in za ka saka, za ka iya kai amfani da wannan domin an fi samun kuɗi da shi sosai. Domin idan ka saka 3,600, gaskiya za ka daɗe ba ka yi withdrawing ba. Domin ka ga da 200 da 200 da 200 za ka dinga tarawa. Aƙalla sai ka yi kwana 20 kenan kafin ka yi withdraw. Sai dai misali in kana invite za ka cire da wuri. To za ka ga cewa ka ga nan gurin 1,056 za ka dinga samu in ka saka 16,000, kullum za ka anshi 1,056. To ka ga a cikin kwana 4 ma za ka iya dinga withdrawing. To za ka iya ka yi amfani da wannan na 15,600. Sannan kuma idan ka saka 47,600, za ka dinga samun 3,436. Idan ka saka 159,000, za ka dinga ansan 12,496. To haka shi wannan tsarin, wato shi wannan haka tsarin wato wannan platform ɗin yake. Sannan idan ka dawo wajen team ɗina, za ka ga cewa ga shi nan na yi inviting ɗin mutum 47 a ciki zuwa cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma na samu kuɗi a cikin wannan wato inviting ɗin da na yi. Za ka ga cewa na samu 1,591, domin a cikinsu ba kowa ne ya saka kuɗi ba a cikin wannan. Mutane kaɗan ne, ina jin mutum biyu ne ma suka saka kuɗi a cikin wato wannan shi wato platform ɗin wanda na gayyata. Yanzu nan gurin shine wajen copy link, wanda za ka yi copy link ɗinka domin ka je ka ba mutane domin su yi rijista, su saka kuɗi domin kai ma ka samu kuɗi. Zan ma muku link ɗin wannan platform ɗin a description, sai ka je ka yi rijista. Sannan idan ka dawo nan gurin, za ka ga cewa ga balance ɗina ina da 3,000. Sannan wannan ga ina a nan gurin ina da 33,000. Wanda ita kuma misali abin da zai sa ka kai sauri ka samu wannan 33,000 ka dinga cire ta suna dawowa main balance ɗinka shine ta hanyar yin inviting ɗin jama'a domin su zo su ma su yi rijista, su yi recharging a cikin platform ɗin. In dai kana wannan, kai tsaye nan da nan za ka cire wannan 33,000. Za ka ga cewa ina da 33,000 a nan gurin. Idan misali ka dawo nan gurin wajen withdrawal record ɗina, abin da na taɓa cirewa, za ka ga cewa ga shi nan misali ga 4,100 kaza ga su nan. Aƙalla na cire wato 12,000 a cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma abin da na saka, na saka 4,000 kacal ne a cikin wannan platform ɗin tunda na fara. Na saka 4,000 ne kacal. To misali da ace na saka 16,000, ba ƙananan kuɗi zan samu ba. Na saka 4,000 ne kacal kuma ga shi na cire 12,000. Sannan kuma har yanzu ina da 3,000 a cikin account ɗina, wanda da zarar ta kai 4,000 ita ma zan cire. Kuma tafiya tana ƙara tafiya, muna samun kuɗi sosai da wannan platform ɗin. Idan kana so ka sa kuɗi a platform ɗin, hanyar da za ka bi shine za ka danna wajen top up ɗin nan. Idan ka danna wajen top up ɗin nan, to akwai tsare-tsare guda biyu: akwai bank transfer, akwai bank card transfer. To misali in kana so ka yi amfani da bank transfer misali, sai ka zo nan ka saka wato nawa kake so ka saka. Misali kana so ka saka na 15,600, wannan kenan. Misali in kana so ka saka shi kamar haka, to za ka yo nan ƙasa, sai ka zo ka danna wajen top up. To idan ka danna, za ka jira shi zai wuce maka a cikin browser na wayarka. To zai nuno maka nan gurin. To a nan gurin ga amount ɗin nan da kake so ka saka. To in ka ga dama za ka iya amfani da USDT domin ka biya su wannan adadin kuɗin. Idan ka ga dama kuma za ka iya amfani da wato ATM card ɗinka nan gurin kenan, ta hanyar zuba ATM, wato bayanan ATM card ɗinka a nan gurin. Sannan kuma suna ansa kowane irin kati ne, ko da ace BAF gare ka ko Visa ko Mastercard, duka suna ansa. Sannan kuma za ka yi making ɗin transfer ta hanyar copy ɗin wannan account number ɗin. Idan ka yi copy ɗin account number ɗin nan, sai ka je ka tura mata da wannan adadin kuɗin. Kada ka ƙara ko naira, ka tura da iya abun da ka gani a nan, 15,600. Bayan ka tura, sannan kuma ga bankin da za ka yi amfani da shi wajen tura kuɗin, shine za ka ga cewa za ka zaɓi Wema Bank ne bankin nasu. Sannan kuma ga sunan wanda za ka gani. Bayan ka yi wannan transfer ɗin, ka tabbata an yi debiting ɗinka, sun fita daga account ɗinka, ma'ana transfer ta yi. Sai ka zo ka danna "I have made a payment, this payment". To kaga ka riga da ka yi payment ɗin successfully, lafiya lau. To kai tsaye za su saka maka kuɗinka a cikin wannan account ɗin naka, main account ɗinka, wanda za ka je sai ka je ka yi wato sai ka je ka yi investing a ciki domin ka je ka sayi mashin wanda za ka dinga amfani da shi domin ka samu kuɗi. Sannan kuma idan misali ka shigo, yadda za ka samu kuɗin, za su dinga baka daily task, za su dinga nuno maka. Idan suka nuno maka task ɗin, sai ka danna. Sannan kuma ma Sannan misali idan ma ba su baka ba, misali in ka saka kuɗi nan, za ka zo ka danna. Idan ka danna nan gurin, za ka ga cewa na riga da na anshi kuɗina na yau 600, na riga da na anshe ta. To idan baka ansa ba, nan gurin za ka ga ya nuna maka start, sai ka zo ka danna. To sai ka fara, wato sai ka fara, sai zai fara wannan. Idan ya kai 100% za su baka kuɗinka. To wannan shine tsarin platform ɗin nan sosai. Gaskiya wannan platform ɗin legit ne. Ko da ace baka yarda da platform ba, ko kuma misali kana da ra'ayi akan ka fara harkar platform, za ka iya ka fara da wannan. Insha Allahu muna fatan za a samu nasara sosai ta hanyar amfani da wannan platform ɗin. Za ka samu kuɗi sosai da sosai ta hanyar amfani da shi. Sannan idan ka kalli bidiyon, ka tura wa 'yan uwa da abokan arziki zuwa WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu, domin su ma su kalla su amfana da wannan bidiyon. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo.